Kutubar mu tana bayani ne a game da kara imani da sakankancewar a game da abin da ya shafi alkawuran da Allah madaukakin sarki ya mana. A cikin Alkur'ani mai girma, Allah madaukakin sarki ya mana alkawula daban-daban, ya kuma gindaya masu sharuɗa daban-daban, wanda alkawarin Allah madaukakin sarki tabbas ne, baya warware alkawalinsa, ba kamar dan adam ba ne. Sai kutubar ta samar da ‘yan kwayanni daga cikin wa'annan alkawulan da Allah ya yi mana, sai kuma mu yi tunani ina ne muka kauce da ya sanya wa'annan alkawalan da Allah ya yi mana ba su tabbata ba. Shin mu ne muka kauce ko a ina ne aka sami matsala? Ku ji tsoron Allah madaukakin sarki, ku yi hattara game da hushin Allah madaukakin sarki. Ba dan shi Allah madaukakin sarki mai yawan yafiya ba ne mai haƙuri, da tuni an nade ƙasar, an girgizar da ita, kowa ya san inda dare ta yi masa, domin ababen da ke faruwa a ban kasa na zalunci da danniya daban-daban da kuma ababe na sabo da ake wa Allah madaukakin sarki, da ba wanda zai ce maka ga iya ko lokacin da abin zai kare. Shi yasa duk abin da muke ɗandanawa yanzu na wahala, duk abin da muke dandanawa a yanzu na kunci, sai Allah madaukakin sarki ya ce da mu: wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat mene aidikum. Babu wani abun da zai same mu na musiba a ce me ya janyo wannan musibar, sai abun da hannayenmu suka aikata. Wannan ma fa wa ya'fu an kathir, Allah ya kau da kai game da yawan yawan abun da muke aikatawa na sabo, kadan ne kenan yake mana hukuba a kansu. Mu sani ya ku yan masu girma, Allah ya yi mana alkawala daban-daban a cikin Alkur'ani mai girma, wanda shi Allah baya saba alkawali. Alkawalinsa gaskiya ne, alkawalinsa tabbas ne, babu mai kokanto a game da su. Haka Allah madaukakin sarki da kansa ya tabbatar da hakan, ya ce inna Allah la yukhliful mi'ad, shi Allah baya saba alkawali. Haka ya sake fada: wa'ada Allah la yukhlifu Allah wa'adahu. Alkawali ne na Allah madaukakin sarki wanda shi Allah baya saba alkawali, walakin aktsaran nasi la ya'lamun. Ya ku yawa masu girma, Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ambaci wasu daga cikin wayannan alkawulan a cikin Alkur'ani mai girma, wasu kuma ta harshen manzanmu sallallahu alaihi wasallam, ya kuma gindaya ma wayannan alkawulan sharuta wanda idan bayi suka tabbatar da abin da yake kansu, shi kuma sai Allah ya yi masu alkawalin abin da zai biyo baya na sakamako. Wanda ko ya saba alkawalin Allah, to lallai wannan ya yi hasarar a nan duniya da kuma gobe kiyama. Duk mai zurfin tunani da duba ga yanayin da mu a yau muka sami kawunanmu a ciki zai fahimci cewa lallai wannan al'ummar tamu gabaki ɗayanta mun yi nisa nisan gaske daga ainihin imani ingantacce wanda Allah madaukakin sarki yake so. Mafiya yawa mun yi nisa Imani da sahabban Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam suka rayu a kayi, sai ‘yan kaɗan daga cikinmu za ka same su a yau hankalinka kwance, suna kwatantawa, suna kamantawa, sai ‘yan kaɗan, amma mafiya yawa ana jiran dama ne, kowa na jiran dama ne, kowa na jiran dama ne. Shi yasa za mu ga mafiya yawa alkawulan da Allah madaukakin sarki ya mana na abin da zai biyo baya na alkhairi ba sa wanzuwa, ba sa tabbatuwa, domin mu mun ki cika ainihin wanda yake kanmu da ya kamace mu mu cika. Mu sani shi Allah madaukakin sarki nesa nesa daga cewa wai yana saba alkawali. Amma duk lokacin da mu muka tabbatar da wanda yake kanmu, muka tabbatar muka bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam so da kafa, muka ainihin dandani zakin imani, hankalinmu ya kwanta a kayi, ba mai tunanin zaluntar wani da ha'intar wani da wa wani karya, to tabbas alkawarin Allah madaukakin sarki na nan tare da mu, ba nisa yayi ba. Amma a yau musulmi na jin kunyar ya ji karsashin imani shi musulmi ne a tare da shi, har ya kai ga baya so ya nuna addininsa don kar a ce shi ɗan tsananin addini ne. A yaushe musulmi zai rayu a irin wannan yanayi baya tunkaho da alfahari da addininsa? Ya ku uwa masu girma, daga cikin alkawarin da Allah madaukakin sarki ya mana shine cewar idan har fa imaninmu ya tabbata, muka sakankance al'amuranmu ga Allah, muka bar mai komai, muka yi imani, imani kuma na gaske, to lallai duk yanayin da muka sami kawunanmu a ciki na tsanani da takura, shi Allah madaukakin sarki zai mana mafita. Haka ne ya gaya mana cikin suratu Yunus: thumma nunajji rusulana wallazina amanu kadhalika haqqan alaina nunjil mu'minin. Dubi yadda Allah madaukakin sarki ya samar, ya kuɓutar da Annabi Yunus daga cikin kifi da ya hadaye shi a yayin da ya ki bin umarnin Allah madaukakin sarki, ya kasa jiran umarnin Allah madaukakin sarki, yawa mutane sa wa'azi, ya masu wa'azi suka ki, kafin a ce kauce bar masu garin, sai ya bar masu garin, sai Allah ya jarrabe shi da hadewar ƙarfi na kifi, kifi ya hadaye shi cikin teku. Haka Annabi Yunus ya kasance a cikin wannan kifin, sai da Allah madaukakin sarki a ƙarshe ya samar da shi. Bayan ya sha ukuba, sai kifi ya je bakin teku ya haɗe shi, wato ya hamayo shi, domin me? Yawan tasbihi da tunawa da Allah madaukakin sarki da yake ta yi. Falaula kana min al-musabbihin la labitha fi batnihi ila yawmi ila yawmiddin. Ba don ya kasance mai yawan tasbihi ba, mai yawan tsarkake mu ba, mai yawan imani da mu ba, da haka zai kasance a cikin wannan kifin. Amma sai Allah madaukakin sarki ya kuɓutar da shi a ƙarshe. Ya ku yawa masu girma, mu ma mai yasa ba za mu riƙe irin wannan yanayin ba? Gashi Allah ya jarrabe mu da shugabanni marasa ji, shugabanni marasa tausayi, shugabanni marasa kishin kasa. A daidai lokacin da ake maganan tax, haraji, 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 ko ina haraji, har Ake tunanin ma an kusa kaiwa ga hatta numfashin da Allah ya ba mu muke yi, an kusa sanya masu haraji. Sai kuma gashi da tunani an janye a jiya jiyan don nuna isa aka ce ba janye ba. Haka ne ko ba haka ba ne? Aka ce ba janye ba. Ana nan za a ci gaba da tattauna su, mu kuma muna nan muna kai kukanmu ga Allah madaukakin sarki. Duk wani da ya nemi ya kara takurawa al'umma, Allah ya takura masa. Duk wani da ya nemi ya kasa yin abin da yake kansa da ganganci, ya Allah madaukakin sarki kai mana maganinsa. Ya Allah, kai kake da maganin, ba mu da magani, ya Allah kai mana maganin su. Duk wanda ya nufe mu da sharri, ya Allah ka isan mana. Ana wannan sai kuma gashi a satin da ya wuce ga shugaban kasa kuma ya je kasan ina ne? Kasan Faransa, wanda kowa ya san Faransa ba arziki ke gare su ba, sai dai su zo su tata. Babu ƙasar da kuma take da mugun nufi kamar ƙasar Faransa. Shauran za su yi ta yi ne da wayo da wayo, amma ka dubi ƙasashen da Faransa suka rena, je ka dubi rayuwarsu. Dubi Niger, kusan kashi 90, kusan 100 musulmai ne, amma mafiya yawan gidajen, hatta gidajen ahli sunna, babu muru'a a ciki, babu ainihin kishi a gidajen. Abokina ne ya je su Niger karatu, sai hadu da wata, zai je gidansu ya nemi izini, sai ya je tarar ba iyaye, ya tarar da uwar mata ta kwashi 'ya'yan za ta fita. Me yake faruwa? Ya ce ai sun san kai za ka kawo mun ziyara, shi sa kowa ya bar mana gida mu. An gane bayani? Kowa an bar gidan, an bar ita biyar da waye da waye. A Nijar. Ya ce to ni da ke salamu alaikum, ni na koma. Mai imani imani kenan. Idan mara imani ne, me zai faru? Duk mafiya yawan ƙasashen da Faransa ta rena sun ɗauke duk wani abun da za ka ce kunya ne da addini, sun raba su da shi, sun raba su da shi, ba 'yanci na addini. Shi yasa mafiya yawan masu zuwa hatta nan karatu, ka je ABU, ka je ka ga 'ya'yan musulmai da suka fito daga waɗannan ƙasashen da irin shigan da suke yi. Ga ainihin talauta su da suka yi, kuɗin kasarsu ma sai a za a buga, su za su ba da yadda za a yi da arzikin kasarsu. Shi yasa da Allah ya taimaki 'yan Nijar sai suka ɗauke mulki. A yanzu a satin da ya wuce, domin su zo su yi masu katutu a kasarsu da tunanin suna kawo masu gudunmawar tsaro, amma kuma ba wani ci gaba. Ci gaban da ake samu na mai hakan menene kuke cewa ne? Rijiya. Kullum sai kashe-kashe ake ta yi, amma da sojoji suka kore su, Mali suka kore su, Burkina Faso suka kore su, su ne iyayen gidansu, amma suka kore su. Mu ba mu ga dalilin da zai sa mu da ba mu da alaka da ƙasar Faransa a ce kuma za mu ba su masauki a nan ƙasarmu ba. A inda kuma za a ba su masaukin a ce a arewacin Najeriya, me yasa? Idan wani abu suke da shi na kwarewa, a tura mutane mu mana su je su koya su dawo. Sannan kuma ba wanda ma zai je ƙasar Faransa karatu ya dawo da imaninsa sai 'yan kadan. Don haka ba mu san hikiman da shugabanni suke gani da ke tattare da ƙasar Faransa ba da har za a gayyace su su zo.
Mun ce ana tace arzikin kasarmu, ana tace. Idan Faransa suka shigo, innal muluka idza dakhalu qaryatan, menene? Afsaduha wa ja'alu a'izzata ahliha azilla, kazalika yaf'alu. Idan kana so ka ga wannan karara, ka doki kasan Faransa. Me ya faru a Tishad, ƙasar Chadi? Idris Deby yaya ya mutu? Me ya faru gare shi? Dubi yadda aka yi mai kisan gilla. Ba fa yana fuskanta abokan gaba ne ba fa, a baya aka harbe shi. Kenan waɗanda suka harbe shi su ne waɗanda yake jagoranta. Don haka idan shugaban kasa mai girma Bola Ahmed Tinubu yana ganin alkhairi tattare da Faransa, mu har yanzu ba mu fara gani ba. A gamsar da mu, amma ba dalilin gayyato ƙasar Faransa a masu sansani kuma a arewacin Najeriya ba, wanda muke ciki a yanzu ba mu gama fita ba, babu ranar fita, balle kuma a ce ba su sansani su zo su kafa sansani su a nan. Muna ji da wannan, sai a shigo mana da wannan. To ya Allah madaukakin sarki, mun kawo kukanmu ga fadarka, kai ne mai share mana hawaye. Shugabannin nan ba za mu yi musu mugunyar addu'a ba in har akwai alkhairi tattare da su, da kai Allah ka san da alkhairi tattare da su, ya Allah madaukakin sarki ka datar da mu gabaki ɗaya. In babu wani alkhairi tattare da su, ya Allah kai mana maganin su. Idan ɗauke su za ka yi, ya Allah ka ɗauke mana su, ka zo mana da mafi alkhairi. Idan wani bacci ne za ka tura shi ya yi ta bacci har komai ya gyaru a Najeriya, ya Allah ka sa shi ya yi ta bacci na har ranar tashin kiyama. Amma babu dalili. Idan har demokradiyyar da ake cewa shine ake yi, kun zo da wannan, mun ce ba mu da buƙata, to sai a saurare mu. Ba sai a saurare mu. In demokradiyyar gaskiya ne, kuma abin da ku kuke riyawa kenan cewa kuke bi, to sai a saurare mu. A wancan tsari na haraji gabaki ɗaya, ihun da ake ta yi, ihun da ake ta yi, sun makasa bayanin duk jihohin Najeriya gabaki ɗaya, in ban da Lagos da Ogun da Rivers, su kadai ne za a ce suna da ɗan tsira, tudun mun tsira kaɗan. Amma shauran jihohi gabaki ɗaya an ce akwai alkhairi a ciki, akwai alkhairi a ciki, ba za a rasa ba. Amma sharrin da ke tattare da wannan ya fi alkhairinsa. Daga ciki akwai agencies, hukumomi na gwamnati a yanzu guda uku da suka ce za su share su. Misali kamar TETFund, kamar TETFund, wanda a manyan-manyan makarantun kasan nan gabaki ɗaya yanzu gwamnoni, ko in ce gwamnatocin da suka shuɗe har zuwa na yau, ba su bayar da kudade ga ci gaban waɗannan manyan-manyan makarantu. Babu, sun bar wa TETFund ne kadai. A cikin kundin harajin nan sai aka ce nan da shekara 6 su ma za a share ta. Wai za a ringa ba ma ɗalibai menene? Bashi. Za a ringa kuɗin da za a samu daga can za a tura ma ɗalibai ya zame masu bashi. Kenan tun yaro bai san komai ba yana tattare da me? Da bashi. Sannan gine-ginen makarantun nan gabaki ɗaya ba ci gaba, kuma ka ce ka ba ɗalibi bashi, ba inda zai yi karatu, sai ne. Sai ne. Da haka ga NITDA, ga NASENI, wa'annan gabaki ɗaya su nan da shekara 2 ma aka ce za a share su. To ina amfani? Masu fita waje karatu da waɗanda ke yi a cikin gidan, A yanzu in har aka cire TETFund, babu kuma abinda gwamnati kawai take wa manya-manyan makarantun daga university zuwa polytechnic zuwa colleges of education, biyan albashin ma'aikata. Amma shauran abubuwan gabaki ɗaya da wuya ka iya zuwa ka nuna ga aikin da wannan yake yi. Ko ina gine-ginen sai dai ka ji TETFund, an rubuta TETFund, an rubuta TETFund. Yanzu muna kukan makarantun ƙananan secondary school da primary school babu gine-gine, a daidai lokacin da shekara kusa 10 da suka wuce ƙasar China yaro yana primary school an ba shi kwamfuta. Yaro na da kwamfuta. Idan har ana cewa idan ya yi yawa bai jin mai, China fa mun kai yawan su ne? Arzikin da ke gare mu na da China ne? Arzikin da Allah ya zuba a ƙasar Najeriya, China ba ta da su. Abu ɗaya China take tunkawo da shi, yawan mutane, yawan mutane. Amma mu sai kara kashe mu. Wallahi shugabanni su ji tsoron Allah madaukakin sarki. Mu kuma idan muna so Allah ya samar da mu daga kangin azzalimai, to mu koma ga Allah madaukakin sarki, mu koma ga Allah madaukakin sarki, shi kadai ne majibinci al'amuranmu. In ba haka ba, wa'annan sai ɗan kadan da ba a rasa ba, ko su ɗin kuma da wuya sai dai su faɗi abin da za su faɗa, amma wa'incan su rinjaye su. Da haka muna kara jaddada matsayinmu a game da wannan kudirin gyaran kudirin menene haraji. Muna nan a jingine shi har sai an gano bakin zaren, don akwai ababe a ciki da dole ne sai an fassara su, an yi bayanansu. An bar su ne a dunkule don a iya shigowa ta wajajen a zalunci bayan Allah madaukakin sarki. A daidai lokacin da shugaban ƙasar ya manta ba yi shekara 10 ba da yake jan kunnen mulkin Buhari cewa kar a karawa 'yan kasa haraji. Shi yana cewa kar a karawa 'yan kasa menene haraji, amma a lokacinsa bai yi shekara 2 ba, ga nan kuma yana so ya mai da mu bayi a ƙasar da Allah ya yanta mu, mu yantattu ne a ƙasar. Da haka yan uwa, alkawali ne Allah madaukakin sarki yawa muminai cewa zai ba su nasara akan abokan gabansu, domin duk wanda ya yi nufin al'umma da sharri abokin gaban al'umman ne. Duk wanda ya yi nufin takurawa al'umma abokin gabansu ne. Allah kuma ya yi alkawali zai taimakawa su wane ne? Wayanda aka zalunce su, wayanda ake neman takura musu. Da haka mu koma ga Allah madaukakin sarki wanda ya wajabta ma kansa taimakon muminai akan abokan gabansu. Allah ya taimake mu akan su. Ga yanayi na lokaci, kowa yanzu lissafinsa ya koma akan abinci. Kowa duk lissafin kowa yanzu abinci, abinci, abinci. Mu a Niger, a yankinmu, a ƙauyen nawa, noman shinkafa ne da shauran ababen da ake nomewa na gona, amma noman shinkafa da kamun kifi da shauransu yanzu ba maganan kamun kifi. Shinkafar a yanzu idan ba kauye ya gama nomarsa, tun ma bai gama girbin abin da ya noma ba, masu sayan ma ga suna a ƙofar gidansa.
Yanzu buhun shinkafar wanda ba riga an yi menene, eh? Kun gane? Farko farkon ana cewa 40,000, abinda a da shekara 5 da suka wuce bai wuci 10,000, 12,000 ba lokacin da ake girbi. A yanzu da ake cikin kakan abin ana magana 60,000, 65,000, 70,000. Tun ana farko-farko kakan. To ina ga idan har an fara nisa abinci, muna so Allah ya mana saukin hakar, to mu koma ga Allah madaukakin sarki, mu yi imani, imani kuma na gaske. Allah ya tabbatar mana, walau anna ahlal qura amanu wattaqaw lafatahna alaihim mene barakatin minas sama'i wal ard. Za mu bubbude masu, mu sassaukar masu da ne albarkoki daga sama da kasa. Mu inganta imaninmu ga Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki zai mana mafita a cikin wannan yanayin da muka sami kawunanmu. Ya ku yan uwa masu girma, lallai in har ba mu cuɗanya imaninmu da shirka da Allah ba, lallai Allah madaukakin sarki ya mana alkawali zai tabbatar mana da zama lafiya. Allazina amanu wa lam yalbisu imanahum bi zulm ulaika lahumul amnu wa hum muhtadun. Zaman lafiya muke ta kukansa ko da yaushe. Ga yanan kwana 3 da suka wuce ko 4 da suka wuce, Lakurawa ne ko Lakura ko menene ake ce ma wayannan kuma sabon Boko Haram da suka fito, Lakurawa ne ko? Na kira daidai ko? Kun san sunan sabon Boko Haram da suka fito, su ma sun fara dasa nakiyoyi da bama bamai. Ba mu gama warkewa daga na Maidugurin ba, ga yana an nufo mu nan a Zamfara. Sai ya yawa masu girma, daga cikin alkawarin da Allah madaukakin sarki ya mana, wa ma kana Allahu mu'azzibahum wa hum mene yastaghfirun. Allah ba zai azabtar da mu ba matuƙar muna yawan istighfari, matuƙar muna yawan istighfari. Alkawali ne Allah madaukakin sarki ya mana. Amma in ta wayannan ne, to ana ji ba gama warkewa ba, a je ana gayyato wayanda ma za su zo su kara samu. Don gayyatar Faransa ana cewa ne dama ku kuna sun kawo da yawa ne, to bari a zo a rarrage. Don ba inda ka san Faransa ta taba zama aka samu alkhairi da kwanciyar hankali. Ban dai sani ba, amma ku kun fi ni sani. Amma duba ga waɗanda ke kewaye da mu, babu alkhairi. Ko muna nanatawa, idan tare-taren nan da suke shigo mana da shi ba su yi mana ba, me yasa mu ma ba za mu yi amfani da kwakwalenmu mu samar da wanda yake daidai da mu ba? Na faɗa a wancan, zan sake maimaitawa. Turawan da suka zo sun zo sun tarar da mu da tsarinmu da komai, ba abin da muka rasa. Amma suka zo suka ruguza mana tsarinmu, suka tilasta mana nasu a kanmu, kuma gashi nasu bai tafiya daidai. Ba sa so mu da zama lafiya. Ba yadda za a yi kuma mu sami kwanciyar hankali da zama lafiya sai mu yi watsi da su. Nijar yanzu an ce ba za su ci gaba ba, ba za su yi menene ba. Satin da ya wuce, hatta wayannan ba sun je sun shishige su ba ta sama da kasa. Ga air force namu kullum cikin sabbin jiragen sama ake ta yi, kuma ba ma gani amfani jirage, amma ko kun fara gani ban sani ba. Kwanan nan an ce za a shigo da guda 30. Kuma a ƙarshe ya koyawa masu girma, yana bayyana daga cikin abubuwan da ke faruwa. Idan muka dubi lokacin da Abdulsalam ya ba da mulki, akwai ababen da ya bayar na kwangiloli da makaman da ya bayar, kamar bridging na River Niger da wayansu hanyoyi da ya bayar. Obasanjo na hawa ya ce ya soke su ga baki ɗaya, kuma sun soku.
Siyasa ne kwararre wanda ya nufe mu da alkhairi, ya sake ba da kwangiloli na ci gaban arewa. Amma Umaru na rasuwa, me ya faru? Aka ce an dakatar, an soke, duk da cewa ma an fara aiki, an fi da wasu kaso. Dama Umaru bai aiki sai ya ware kuɗin. Aka ce kuɗin da za a je a yi amfani da shi ne a wani waje. Da Umaru ya fahimci a Ministry of Transport, wacce take minista a lokacin, za ta hana mai ruwa gudu, sai ya ɗauke ta daga wajen ya kawo dan arewa don ya sami yadda yake so. Ya kawo dan Gombe, ya ɗauke Diezani ya maida ta Solid Minerals. Haka aka yi ko ba haka aka yi ba? Abin da ke bayyana shine abin da Professor Mazuri, izai Mazaroi ko Mazuri ne, mutumin Kenya nan ne ko ina ne, ya gaya ma 'yan arewa, ya ce mun yi kuskure babba. Gatanmu na 'yan arewa, mu 'yan Najeriya, gatanmu kawai shine mulkin nan ya kasance a hannunmu. Ai turawan nan ba wayayyu ba ne, ba wawaye ba ne, nake so in ce ba wawaye ba ne. Da za su tafi sai suka ba ma 'yan arewa menene? Suka ba ma 'yan arewa mene? Mulkin Najeriya. Ba su ba 'yan kudu ba. Ai sun san abin da suke yi. To amma mu yanzu ba mu da komai, ba ɗauke mu bakin komai ba, abin da ke gare mu kuma sai muka ce kuma ku zo ku ɗana. To da suka ɗana kuma suka ji daɗi, su waye ke shan wuya? Wannan karashin bayani sai nan gaba. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المؤمنين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الرحمن.